Ni da nake amsa tambayar na gane inda ya nufa. Mun gane? Idan an zo karanta alaysa Allahu bi ahkamil hakimi, ana faɗin wani addu'a, dan addu'a ne, bala wa ana ala zalika min shahidin, ko ba za mu ce addu'a ba saboda bata zo da sigar roƙo ba. Mun gane ai. Wannan bala wa ana ala zalika min shahidin ko wa nahnu ala zalika min shahidin, duka ana faɗa. To ya ce menene ingancin sa a hadisi? A hadisi maganar ba ta da inganci, amma kuma fa ba wai annabi bai faɗa ba, ba kuma ba ta samu asali daga gurin annabi ba. Mun fahimta akwai bambanci da abu yana da inganci da kuma annabi bai faɗa ba, ƙarya ne, misali a ce maudu'in hadisi. Dalilin shine, kar mu shiga wannan tafasil ɗin yadda hadisi yake zuwa da rauni ko wani abu. A taƙaice wannan maganar Abu Dawuda ya rawaice ta cewa idan an zo ƙarshen wattini tambaya akai, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin Allah ba zai hukunta masu hukunci ba? Shin duk alƙalai da suke hukunci ba akwai ranar da Allah zai tsaye da su, su ma ya musu hukunci ba? Tambaya akai. Shi yasa kai mumini ake so ka yi nuɗuki da ka yadda kai shaida ne, sai ka ce eh, shine bala ɗin, bala eh na yadda, wa nahanu mu ɗin nan masu sallah, ala zalika min shahidina, wannan hukuncin da Allah zai wa alƙalai mu masu shaida ne Allah zai. Ko bala wa ana ala zalika da siga ta mufradi ba ta jami'i ba, cewa eh ni ma mai shaida ne cewa Allah zai hukunta alƙalai. Ma'ana duk wani mai hukunci ai sunansa alƙali, walau sarki walau mutum a gidansa ai shine alƙalin gidan. To a kowane ɓangare wani mai hukunci Allah subhanahu wata'ala zai hukunta shi, sai an bibiya kai ka karkata wani gefe ko ka tsaya a tsakiya kaya adalci. Wannan shine abin da ayat take tambaya, mu kuma sai ake so mu tabbatar. To shine yasa ake faɗarta. Don haka zaka ga waɗanda suke fin damuwa da maganar ingancin hadisi, zaka ga su ba su cika faɗa ba. Mu kuma malamanmu da yake kusan su suna duba kawai akwai abin da ake yi na targibi da tarhibi. Akwai malami ma da ya rubuta littafi a targib wa tarhib mujalladi 4, ya kakkawo irin wannan hadisai wanda ga su ba su inganta ba, amma kuma abin da yake cikinsu yana da ma'ana a musulunci da za a yi roƙon Allah da shi ko a yi addu'a. To za ga malamanmu sun fi damuwa da in ana sallah suna yawan faɗar irin wannan da mutanenmu haka bayin Allah. To wannan shine, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.